Turo ma wannan malamin ne? Ku gaya min in kai alaramma, akwai inda Allah ya ce ya turo Maliku zuwa ga mutane? Ja aya. Shafi'i fa, Abu Hanifa fa, Imamu Ahmad fa, shehin ka fa, Gausi fa, wal kuru-kuru, yellow, black, shan man no duka akwai Allah ya turo? Akwai Allah ya turo su ne? Sarrai yana hallakar da ɗan adam. Sarrai yana hallakar da ɗan adam. Kar ka yadda a ce Allah ya ce, a ce Annabi ya ce, ka tsaya kana tunani. Billahi azim, imaninka yana da saura, akwai matsala a imaninka. Shi yasa Allah ya ce fala wa rabbi.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Bayan nan fa Allah ya ce
ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah ya ce fala wa rabbi, na rantse da ubangijinka ya Muhammad. Allah ya rantse da kanshi, sai ce la yu'minun. Ibnu Taymiyya ya ce korewa ne, ba su da imani kwata-kwata. Yaushe za su zama masu imani? Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun zama da kai alkali cikin abin da suka yi saɓani. Misali, ni na zo na ce Allah na sama, ka ce Allah na ko'ina. Kawo aya. Ka ce wa huwa ma'akum, na ce kalma ce mushtarika, za ta iya ɗaukan ma'ana biyu. Kawo dalili. In ce maka ga hadisi a cikin Sahihu Muslim, hadisin Muawiya, a hadisin Ibn al-Hakam as-Sulami, ko ba haka ba ne? An zo an tambayi wata jariya, jariyar kuma tashi ce. Da aka tambaye shi, aka ce asalin hadisin shine yana da jariya, jariyar tana masa kiwon awaki. Da jariyar ta tafi kiwon awaki, sai kyarkeci ya ɗauke ɗaya daga cikin awakin. Da ya ɗauke ɗaya daga cikin awakin, da ta dawo sai ya mare ta. Abun sai ya dame shi. Da abun ya dame shi, sai ya je ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce zo min da ita. Da aka zo mishi da ita, sai Annabi ya ce mata, ya ke baiwan Allah, aina Allah, a ina Allah yake? Sai ta ce Allahu fi sama, Allah ya daidaita akan al'arshi. Jama'a, yanzu ba hadisi ba ne? To kai sai a tambaye ka ina naka, sai ka ce a'a, ai kaga ai Allah ya ce awalam yaral ladzina kafaru anna samawati wal arda kana taratakan. Da kafirai ba sa ganin sama da ƙasa da a haɗe suke? To lokacin da suke a haɗan, a ina Allah yake? Sai mu ce ma wannan tafsirin yan bid'a ne. Abdullahi dan Abbas, ɗaya daga cikin gwanaye a tafsirin Alkur'ani, ya ce abin da ayat take nufi, da sama da ƙasa gaba ɗaya ba a yin ruwa, sai Allah ya buɗe su da yin ruwan sama. Saboda haka wannan tafsirin naka tafsiri ne na bid'a. Jama'a, kuna gane wannan? Abu na gaba, malamai suka ce mai hallakar da ɗan adam shine aboki. Aboki, idan za ka yi abokantaka, ka lura da wa za ka yi aboki. Kar kullum a dinga ganin ka da ɗan giya. In aka tambaye kai, ka ce a'a, ni raka shi nake. Idan ya je bakin kulob ɗin sai ya tsaya, shi kuma sai ya kurba. Idan ya dawo yana tambele yana haka, ni kuma sai ya ruko shi. Innamal mar'u ala dini khalilihi falyanzur man yukhalil. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wata rana wani abu ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibn Kafir ya kawo magana, Imam al-Qurtubi ma ya kawo. Akwai wani mutum da ake ce ma Uqba ibn Abi Mu'ayth. Shi Uqba wasallam walima. Da aka je walimar, ya ce na musulunta shi kenan. Annabi ya ce kawai sai musulunta. Bayan ya musulunta, gari ya ɗauka, sai aka gaya ma Abu Jahil. Shi kuma Abu Jahil yana zuwa sai ya ce kai, tun da muka taso tare da kai miki, na ji an ce ka je wajen Muhammadu, ka yadda da shi, ka miƙa wuya, ka ce kun zama ɗaya. Ba zan yadda da kai ba yanzu sai ka je ka samu Annabi Muhammad a cikin jama'a, ka kira shi ka ce ya Muhammad. Idan ya juyo, ka tofa masa miyau. Bayan ka tofa masa miyau, ka duki wuyan shi. Bayan ka doki wuyan shi, ka sa kafanka ka tokare Annabi. Ya ce idan kai haka, to baka da matsala. Jama'a, yanzu shi ya yi imani, amma wa ke ba shi muguwar shawara? Mugun aboki. Yana zuwa ya samu Annabi Muhammad, ya ce ya Muhammad. Annabi yana juyowa, ya tofa ma Annabi miyau, ya bigi Annabi, ya tokare Annabi. Bai gama ba, Allah ya saukar da aya da zafi zafi: wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani.
اتخذت مع سبيلا.
Ya ce wa yau mai addu zalim, Allah ya ce ka tuna ranar da azzalimi zai tashi yana cizon hannuwansa haka. Malamai suka ce cikin nadama, yana nadama, ya ƙulu, yana cewa ya laitani, kai cona, ina ma ittakhadtu ma'ar rasuli sabila, ina ma na riƙe hanya irin hanyar da annabi ya riƙa da sahabbansa, ina ni ma na rayu akan izala, ina ni ma dan sunna ne, sunna san, bid'a sam, ina ma na bar tijaniya, na bar kadiriya, na bar hallutiya, na bar imbabiya, na bar Judaism, na bar Buddhism, na bar Hinduism, gaba ɗaya addinin musulunci sunna sak. Haka zai faɗa ranar tashin alkiyama. Kaga masu ɗingilallen wando suna tafiya sai aljanna, kaga mai gemu, gemun na walƙi, sai ina? Sai aljanna. Zan tafi aljanna, ina gabe, ina gaba, alaramma na baya, Sheikh Abubakar Abdulsalam na baya, Usama na baya, Sautul Hikima baya, Sunna TV baya, Malam Ibrahim Sautu Sa'ada baya, shugaba baya, na'ibi baya, liman baya, kai ma baya, Birnin Gwari baya. Matan aljanna suna oyoyo, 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 oyoyo.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Kai kai, kun ji abin da na faɗa ko? A Sheikh Muhammadu Kabiru Gombe Asani, haka ne ko ba haka ba? Allah ya saka malam da alheri, Allah ya saka malam da alheri. A wa'azin da aka gabatar na jiya, Sautul Hikima ya ce a tabbatar muku cewa ƙasar ɗin ya riga ya ready, tun wa'azin farko har zuwa wa'azin a Sheikh Shugaba Abdullahi Balalau, duka za a same shi a ƙasar ɗaya. Sannan kuma na safen nan shi ma yanzu ya riga ya ready. Yawwa, saboda haka da Allah jama'a kowa ya ƙoƙari ya ga ya mallaki wannan.
Wa rahmatullah.